محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da ƙara haɗuwa a cikin wannan halƙoƙi namu wanda muke tattauna siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗabi'a da kuma halayya. Da ka haka mu da ta gabata mun shiga cikin halayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma yadda wannan annabi namu dan albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance ke kwaɗaitar da wannan al'umma tashi lallai su siffantu da ɗabi'u masu kyau. Sannan kuma lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnenmu kada ya kasance mu kasance masu munayen halayya. Daga cikin hadisin da suka zo daga wajen wannan annabi namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matar manzon Allah take cewa na ji manzon Allah yana cewa lallai mumini yana riska saboda kyakkyawan halin shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mana yana samun lada a wajen Allah saboda kyakkyawan halayyan shi irin ladan mutumin da ya kasance yana azumi sannan yana ƙiyamul layl. Kyakkyawan hali kawai yana sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum darajar mutumin da ya kasance yake azumi da ƙiyamul layl. Kaga la saka wannan garaɓasa ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da cikin kwalitarwa da wannan annabi ya mana wajen musaffata da wannan siffofi wanda suke nagari irin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah ke cewa inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Manzon Allah ke cewa an aiko ni ne dan kawai na cika ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u nagari, ya kasance mutane su tabbatu da siffofi nagari. Wannan shine faɗin annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ke cewa lalle ku sani ya ku musulmai, mafi kusancin ku zuwa gare ni ranar tashin alƙiyama, ranar tashin alƙiyama, mafi soyuwan ku zuwa gare ni ranar tashin alƙiyama, lallai su ne wasu kyawun halayya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya saka manzo Allah ke cewa lallai mafi kiyayyen ku a wajena sannan mafi nisantan ku gare ni ranar tashin alƙiyama su ne mutanen da suke yawan surutu, ce ce ku ce, mutum ya takara magana kawai ba a ƙaira ba dalili, ko ina muryarka ake ji, wannan bai kamata ba. Baya cikin ɗabi'un mutanen da za su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashin alƙiyama. Sannan manzon Allah ke cewa daga cikin mutanen da za su nesa da nena tashin alƙiyama masu zurfafawa wajen magana. A ƙarshe manzon Allah ke cewa daga cikin su akwai mutanen da suke masu girman kai sosai, wannan su ba su kasance ba sa tare da manzon Allah. Wannan da ya nuna mana mu yi ƙoƙari mu sabbata da sifofi wanda suke nagari don mu kasance tare da wannan farin jaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani hadisi manzon Allah ke cewa lallai da'a ita ce kyawun hali, da'a ita ce kyawun hali, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shin me ke shigar da mutum aljanna? Tunda kaga kowa dai in aka yi magana aljanna zaka kowa yana natsuwa ya ji wani aiki za a yi ji aljanna. Da haka manzon Allah ke ce mai taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah yana kai mutum aljanna, wa husnul khuluq da kuma kyawun ɗabi'a, kyawun hali yana kai mutum aljanna, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sahabi tun da ya tambayi aikin aljanna sai kita to wani aiki ne kuma yake kai mutum wuta? Da haka manzon Allah yake cewa alfamu wal farj, ma'ana wannan baki da kuma farji yana cikin ababen da ke kai mutane wuta. Wannan ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ki faɗa sahabi dan albarka Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, Yake cewa ya Mu'azu, kuffa alaika hada, ya kai Mu'azu, lallai ina wurinka daga kiyaye wannan baki naka. Da ka la shakka maganan ta yi wani iri ga sahabi dan albarka Mu'azu ibn Jabal. Yake cewa manzon Allah, wa inna la mu'akhadhuna lima natakallamu bi, wai ashe Allah zai kawo mu ma da abin da muke faɗi da bakunan mu. Manzon Allah ta sakilatka ummu, ina ma ta bai baka tayi baranka. Yake ce mai, manzon Allah yake ce mai, ai babu abin da sa aka gurfanar da mutane a cikin wuta akan zozunan harsunansu ko kuma akan fuskunansu face abin da harsunan suka girba. La shakka wannan baki mutum ya ƙoƙari ya kiyaye shi, in ba haka ba da ke mutum zuwa ga wuta. Mu'azu ibn Jabal, sahabi dan albarka, yake cewa yana cikin ƙarshen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiti da shi a lokacin da na ɗaura ƙafata akan raƙumina, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mu, ya kai Mu'azu, ka kyautata ɗabi'unka ga mutane. Kowa ya san Mu'azu ibn Jabal baya garin Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'azu ya tafi garin Yaman, kafin ya dawo kuma Mu'azu ya rasu. Da haka lokacin da Mu'azu ya ɗaura kafa shi akan wannan raƙumi, manzon Allah yake ce mai, ya kai Mu'azu, ka kyautata ɗabi'unka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Darda, sahabi dan albarka, yake ce mana manzon Allah yana cewa fa babu wani abu wanda ya fi nauyi a cikin mizanin mutum na aiki fiye da kyawun ɗabi'u, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan manzon Allah yake cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙiyayya, baya son mutumin da ya kasance mai alfasha, mai maganar banza. Lallai tabbas mai ƙoƙari mai koyi da abin da wannan annabi yake faɗa mana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata na manzon Allah ke cewa babu wani abu da ake aza shi akan mizani na aikin mutum wanda ya fi nauyi fiye da kyawun halayya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan manzon Allah ke cewa lallai mutumin da ya kasance yake kyautata ɗabi'un shi, yake ƙoƙarin koyi da wannan annabi namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana da kyawun ɗabi'u, yana samun darajar mutumin da ya kasance yake azumi da kuma ƙiyamun layl. Ubangi muke roƙo ya da mu duniya da lahira. Yana cin ɗabi'u na wannan annabi namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma kyakkyawan hali. Anas ibn Malik yake ce mana lallai duk mutumin da ya zo ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da hannun shi ga hannun manzon Allah, suka yi musafa suka gaisa, manzon Allah baya ce ranuwa sai wancan ya gaji ya ce. Haka manzon Allah yake, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutum da ya kawo kunnan shi dole da kunnan manzon Allah, yana faɗa manzon Allah wata magana ne ko ya kawo kunnan manzon Allah, manzon Allah baya cirewa sai ya cire. Amma yanzu wasu bayan Allah, Allah shirye su, da aka zo ka gaisa da mutum kana saka hannu ko da ya zare. La shakka wannan ba a cikin ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni mai koyi da su. Tabbas wannan annabi namu annabi ne wanda Allah subhanahu wataala ya turo shi zai kasance abun koyi gare mu, mu koyi da shi, mu samu lada, sannan kuma mu shiga aljanna a ƙarshe. Allah muke roƙo da mu duniya da lahira. Daga cikin wannan ɗabi'a ta wannan annabi namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya namu yawan tsinuwa, komai ya kasance mutum ya ta tsinuwa da maganar banza. Zisa manzon Allah yake cewa sabon shi, lallai na yi wa Ubangiji na Allah sharaɗi, dukkan wani mutum da ya kasance na zage shi ko kuma ya kasance na mai wata magana ta banza, in ma ta tsinuwa ce, to na roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kasance wannan magana ta kasance lada ne da kuma tsarkaka daga zunubin mutum. Wannan shine ɗabi'u na wannan annabi namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya saka Imam Muslim, Allah ya mai rahama, a cikin Sahih Muslim ya kafa babi, yake cewa babi ne wannan wanda zai yi magana akan dukkan mutumin da manzon Allah ya tsine mai, ko kuma manzon Allah ya zage shi, ko kuma manzon Allah ya mai addu'a mummuna, to lallai kuma wannan mutum ya kasance bai tantance wannan addu'a da manzon Allah mai ba, to lallai wannan abu da kasance tsarkaka ne daga mutum daga zunubi, sannan ko da kasance lada ga mutum. Ubangiji muke roƙo ya da mu duniya da lahira. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Mu'awiyata ibn Abi Sufyan addu'a. Da ka yana cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a yake cewa la ashba Allahu batanak, Da ka irin wannan addu'o'i da manzo Allah wa irin wa'annan mutane, lalle haka yana kasance musu tsarkin zunubi ne a wajen su da kuma lada a wajen Allah subhanahu wataala. Ubangiji muke roƙo ya ratar da mu duniya da lahira, ya ba mu ikon koyi da wannan annabi namu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu ikon amfani da wannan maganganu da sahabbai 'yan albarka, sabon manzon Allah, suka nakalto mana daga wajen wannan annabi namu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muke roƙo ya ratar da mu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.
في الفعل والمقال، يا درة مصونة في غاية الجمال. أحبتي الصغار، يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار. أحبتي الصغار، يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار.
صلى الله عليه وسلم.